Fa jiya fa kusan kwana aka yi ana zagin wakilan Najeriya a wajen taron TICAD da aka yi a Japan. Domin ran 'yan Najeriya ya ɓaci ganin yadda suka zubo da 'yan Najeriya dama kuma suka zo musu da mutunci a idon duniya. Wanda ba sani ba, an yi ko in ce ana ci ana yin taron TICAD a ƙasar Japan. Taron TICAD taro ne da ake tattaro mutu shugabannin ƙasashe daga faɗin duniya su zo domin su samu a ƙasar su investors. Kamar alal misali, a gayyato manya-manyan masu kuɗi a duniya da manya-manyan 'yan kasuwa wanda suke neman ƙasar da su zo su saka tattalin arzikin su ko su gina kamfanonuwan su. To kuma wakilan ƙasar ku za su zo wajen, sai su siyar da ƙasar ku, alal misali su fitar su yi marketing ɗin ƙasar ku, su faɗi dalilin da zai sa waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa za su zo ƙasar ku su fara kasuwanci. In ke muku dogon labari ya koma gajere, kowace ƙasa ta halarci wannan taron. Wasu ƙasashen ma shugabannin ƙasashen shi ne suke zuwa. Ƙasashe irin South Africa fa, shugaban ƙasar su ne da kansu ya je wajen. Kusa me zai baku mamaki? An fara taro fa aka nemi 'yan kowace ƙasa ta halara, ba a ga 'yan Najeriya a wajen ba. To kusa 'yan Najeriya da yin bin da suka bincika, sai suka gano da cewa fa ai ƙasar Najeriya ta tura wakilai ƙasar Japan. Suna can suna bacci a hotel, allegedly. Shi kuma wanda ya gano ma 'yan Najeriya ba su je ba, shi ma 'yan Najeriya ne ya je taron fa kallo. Ai kuwa nan take yana zuwa da ya ga babu 'yan Najeriya, ko ya shiga tantin Najeriya ya fara ansa tambayoyi akan Najeriya, yayi kamar shi ne ma wanda Najeriya ta wakilta. Da yayi posting a Twitter, mutane sama da miliyan 2 suka ga abin. Nan take aka fara tagging din Ministry of Foreign Affairs da cewa fa sun ha'inci 'yan Najeriya, suna shopping. To kun san Twitter ba sirri, su suka Ministry of Foreign Affairs suka fara bada ansa da cewa ai taron sai 21 ga wata za a fara yin shi, kaza kaza. Nan take 'yan suka buɗe website din taron fa suka ai ƙarfe 10 na yau za a fara, na 20 da wata za a fara taro. Nan take kan ido mai na cewa baki ba zagi karuwa yake. Kusa me za ku mamaki? Ganin an yi post ɗinsa a Twitter, sai ga su fairan fairan sun fito wajen fa, sun shigo wajen tantin. Hakan ne sa zuciya 'yan Najeriya da yawa ta karya, suna ganin da cewa fa Najeriya ba lallai ta gyara a kwanaki kusa ba. Domin a wakilta ku kuje ku wakilci Najeriya, ku je kuna kwanta, gashi wasu ƙasashen suna faman sai da ƙasarsa a wajen. Allah ne kaɗai ya san miliyoyin kuɗin da mutanen Najeriya suka rasa. Kuma wasu ƙasar, saboda tsaban muhimmancin abin ma fa, shugaban ƙasarsu da kansa zai wakilci mutane a wajen taron. Mu da ba za mu fasa yi wa Najeriya addu'a da fatan alheri ba. Allah subhanahu wataala ya shirya mana ƙasarmu da shugaban namu da mu ma dukkan mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.